Na jaye ya ma haka. Eh? Jiya ai jiya da mai ina ganin ka Allah taimake ni gidan.
Malam Ibrahim Gada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi muku maraba da zuwa hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara a madadin mai gidanmu kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ayuba N. Elkana, PSC Daga. Mun kira ku ne domin mu nuna muku mutane waɗanda aka yi garkuwa da su, su 32, waɗanda Allah ya ƙaddari haɗin gwiwar rundunar 'yan sanda da sojoji suka kuɓutar da su, kuma an riga an kula da lafiyarsu, kuma an samu muhimman bayanai daga gare su, kuma za a haɗa su da iyalansu. A ranar 26 ga wannan wata, jami'anmu na 'yan sanda da ke sintiri a ɓangaren Mada sun samu bayanan sirri, kuma suka yi amfani da wannan bayanan sirri, Allah ya taimaka suka fitar da mutane 10 waɗanda aka yi garkuwa da su a ranar 10 ga wannan wata. Su waɗannan bayan Allah an yi garkuwa da su ne akan hanyar Sheme zuwa Huntuwa da ke jihar Katsina, kuma su 'yan ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ne da ke wannan jiha ta Zamfara, kuma suna kan hanyar su ta dawowa daga jihar Lagos domin zuwa Birnin Magaji wannan ibtila'i ya faru da su. Amma dai alhamdulillahi, rundunar 'yan sanda, jami'anmu sun yi aiki tuƙuru, sun kuɓutar da su, kuma an kula da lafiyarsu, kuma dukkaninsu an hannanta su ga iyalansu. So ba su cikin waɗanda annan su already an riga an hannanta su ga iyalansu. Bayan su akwai guda uku waɗanda su ma aka yi garkuwa da su a wannan rana ta 10 ga watan Januwari na wannan shekara a dai wannan hanya ta Sheme zuwa Huntuwa da ke jihar Katsina. Kuma biyu daga cikin waɗannan bayan Allah 'yan jihar Kaduna ne, sannan ɗaya daga jihar Kebbi. So dukkaninsu suna nan, kuma an riga an kula da lahiyarsu, kuma an samu muhimman bayanai daga gare su, kuma dukkaninsu za a hannanta su ga iyalansu insha Allah. Bayan shi akwai waɗanda su 19, maza 15, mata guda huɗu, waɗanda ainihi brigade commander na One Brigade da ke wannan jiha ta Zamfara ya ainihi hannanta ma rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Ayuba N. Elkana. Su waɗannan mutane 19 an kawo su ne a dalilin kuɓutar da su daga wannan wuri da su sojoji da ke wannan yanki na Ɗan Sadau suka yi, kuma dukkaninsu 'yan jihar Naija ne. Kuma wannan ibtila'i ya faru da su ne lokacin da suke noma a gonakinsu, kuma sun ainihi yi kusan wata 2 a hannun waɗannan miyagun mutane. So dukkaninsu su ma an kula da lafiyarsu, kuma an samu muhimman bayanai daga gare su, kuma za a hannanta su ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, na jihar Niger, wanda shi kuma Zai hannanta su ga iyalansu gabaki ɗaya. Da wannan ne nake godiya gare ku, kuma nake ƙara tabbatar muku da cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda a shirye take ta ci gaba da aiki tuƙuru wajen ganin cewa an samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. Muna amfani da wannan dama domin mu ƙara neman haɗin kai na al'ummar jihar Zamfara domin mu tabbatar da cewa mun samu muhimman bayanai daga gare su wanda za su taimakawa domin a yi maganin miyagun ɗiya da kuma ayyukansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.